To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Rundunar sojin Najeriya ta ce nan zuwa ga ƙarshen watan Fabrairun da muke ciki za a sanar da binciken da aka gudanar kan harin jirgi maras matuƙi da sojin ƙasar suka kai akan ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Akalla mutane guda 85 ne suka rasa rayukansu a cikin hare-hare biyu da jirgin mallakin rundunar sojin ƙasa ta ƙasar ta kai kan taron masu gudanar da maulidi a watan Disamban da ya wuce, lamarin da ya jawo kiraye-kiraye daga ɓangarori daban-daban kan a gudanar da bincike. A cewar babban hafsan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, an kawo ƙarshen wannan bincike in banda ɗan abin da ba da a rasa ba, kuma rundunar soja a shirye take da ta fitar da sakamakon nan zuwa ga ƙarshen watan Fabrairu. Zangar adawa a ƙasar Rwanda sun ƙona tutocin ƙasashen yamma a wata zanga-zanga da aka gudanar a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wasu masu zanga-zangar da dama sun lulluɓe kansu da tutar ƙasar Congo suna tattake tutocin Amurka, na Tarayyar Turai, na Faransa da kuma na ƙasar Poland. Wani ɗan fafutuka ya shaidawa kafar AFP cewa ƙasar Rwanda na kashe su ba ƙaƙƙautawa, kuma ƙasashen duniya suna kallo ba tare da sun ce komai ba, wanda hakan ne sa suke gudanar da zanga-zangar. Masu zanga-zangar, waɗanda galibinsu matasa ne, sun yi tattaki ne daga tsakiyar birnin zuwa hanyar zuwa Sake kafin su koma gidajensu. Majalisar Birnin Goma dai ta haramta gudanar da dukkanin nau'in zanga-zanga, amma kuma an gudanar da wannan zanga-zangar cikin lumana ba tare da samun arangama tsakanin 'yan sanda ko kuma sojoji ba. Hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, Reuben Abati da Charly Boy suna daga cikin waɗanda suka yi martani kan kalaman ɗan gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan halin da ake ciki na matsatsin rayuwa. Seyi Tinubu ya wallafa a shafinsa na Instagram inda ya ce Ba abin jin daɗi ba ne yadda mutanen Najeriya ke shan wahala kan lamarin da ya kamata a ce al'umma sun jure zuwa wani lokaci a nan gaba. Bayan wannan saƙo da ya wallafa ne 'yan Najeriya da dama, musamman a shafukan sada zumunta, suka mayarwa ɗan gidan shugaban ƙasar da martani. Charly Boy, shahararren mawaƙi kuma wanda ya yi adawa da siyasar Tinubu a zaɓen ƙasar da ya gabata, ya wallafa a shafinsa na X cewa Seyi Tinubu na ɗaura agogon kimanin naira miliyan 350 yayin da yake cewa 'yan Najeriya su jure wahalar da ake ciki. A nasa martanin, tsohon hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan kan yaɗa labarai Reuben Abati cewa yi harshe yana da ƙarfin halin da zai tsoma baki kan halin da al'ummar Najeriya ke ciki, me ya sani game da juriya? 'Yan takara 15 ne daga cikin guda 20 aka amince su shiga zaɓen shugaban ƙasar Senegal sun buƙaci da a gudanar da sabon zaɓen kafin ranar 2 ga watan Afrilu, ranar da ya kamata mulkin shugaban ƙasar na yanzu Macky Sall ya ƙare. 'Yan takarar guda 15 sun kuma kafe kan cewa bai kamata a taɓa sunayensu ba. Ƙasar ta yammacin Afirka ta faɗa rikici ne bayan da shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen ƙasar, abin da kotun kolin ƙasar ta ce ya saɓa wa doka. Yammacin Afirka dai ana yi wa ƙasar Senegal kallon abin koyi a ɓangaren siyasa da kuma ɗorewar dimokuraɗiyya. Shugaba Macky Sall yana son jinkirta zaɓen shugaban ƙasar ne da watanni da dama, kamar yadda ya ce, domin sasanta rikicin cancantar wasu 'yan takara. Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da matakin shugaban, inda ta ɗage zaɓen da ya kamata a yi a watan nan na Fabrairu zuwa watan Disamba. Sai dai wannan mataki na shugaban ya gamu da cikas bayan da babbar kotun tsarin mulki, wato kotun kolin ƙasar, ta ce ɗage zaɓen ya saba wa kundin tsarin mulki. Akan haka ne kuma shugaban ya sauya matsayarsa, inda a yanzu ya ce za a gudanar da zaɓen nan ba da jimawa ba. A game da hakan ne yanzu waɗannan 'yan takara guda 15 daga cikin guda 20 da aka amince su shiga zaɓen suke neman lalle a gudanar da zaɓen kafin ranar 2 ga watan Afrilu, ranar da shugaba Macky Sall ya kamata ya sauka kan mulki a wa'adinsa na biyu. A sanarwar da 'yan takarar suka fitar, wadda ta ƙunshi sa hannun wasu daga cikin na gaba-gaba a cikin 'yan takarar, ciki har da Basiru Diomaye Faye wanda aka tsare a kan zargin laifin angiza jama'a tayar da fitina, da kuma tsohon magajin garin babban birnin ƙasar Dakar Khalifa Sall. 'Yan takarar sun buƙaci da kada a taɓa jerin sunayensu da tuni aka amince da su. Ana ganin hukuncin kotun kolin ƙasar tana taka birki ga aniyar shugaban ƙasar Macky Sall ta jinkirta zaɓen har zuwa tsakiyar watan Disamba. Ya sake ɗora ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya da ta nemi ta bauɗe bayan zanga-zangar tsawon makonni 2 da ta jefa ƙasar cikin hali na rashin tabbas. Wasu masana tattalin arziki a Najeriya sun shawarci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta yi waiwaye ta yi dubi da tsare-tsare da ta ɗauka na tattalin arziki. Dr. Shamsuddin Muhammad ya ce inda aka hau ta nan ya kamata a sauka. A cewarsa, an san cewa duk wasu manufofin gwamnati da suka jefa Najeriya cikin wannan hali ba su wuce batun cire tallafin man fetur da kuma sakin takardar naira sakaka a kasuwa ba. Ya ce idan ana son samun sauƙi kan halin da ake ciki, dole ne sai an warware waɗannan manufofi. Ya ƙara da cewa matuƙar aka ce za a ƙyale kasuwa ta tantance takardar naira, to kuwa darajar nairar ba za ta taɓa daidaituwa ba. Ya ce babu wani wuri a duniya da ake amfani da naira in banda cikin Najeriya da kuma wasu garuruwan ƙasashe na makwabta. Masani Abubakar Aliyu shi ma ya bayyana cewa a yanzu gwamnati za ta iya yin waiwaye, domin da alama manufofin da ta bullo da su za su iya haifar da durƙusar da ƙasar nan. Ya bayar da misali ga cewa idan gwamnati ta mayar da tallafin man fetur, wanda a cewarsa shine silar tsadar rayuwa, To a hakan zai taimaka wajen rage wahalhalun da al'umma ke fuskanta. Bankin Raye Ƙasashen Afirka ya yi gargaɗi cewa hauhawar farashin makamashi, abinci da sauran kayayyaki a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, na iya haifar da tarzoma a tsakanin al'umma. Sanarwar bankin na ƙunshe ne cikin wani rahoto da aka fidda a makon jiya. Bankin ya ce a hasashensa na shekarar 2024, karuwar farashin makamashi da abinci tare da faduwar darajar kuɗin ƙasashen Angola, Habasha, Kenya da Najeriya na iya haifar da rikicin cikin gida, duk da cewa nahiyar Afirka na nuna alamun samun cigaban tattalin arziki. Bankin ya kuma ce tashin hankali a gabashin Turai da Gabas ta Tsakiya na iya haifar da ƙalubale wajen samar da kayayyaki da ƙara hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya, lamarin da zai sa yanayin ya daɗa yin muni a Afirka. Tuni aka fara zanga-zanga a wasu ƙasashen Najeriya saboda yadda yunwa da tsadar rayuwa ke ƙaruwa a ƙasar. Ranar Talata ne babban hafsan sojin Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, ya yi magana da manema labarai a Abuja kan halin da 'yan Najeriya ke ciki. Ya ce duniya baki ɗaya na jin raɗaɗin, ba wai kawai a ƙasar Najeriya ba ne kaɗai. An fuskanci 'yan tarzoma nan da can, amma abin farin ciki shine ita ma gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin an shawo dukkanin matsaloli, an kuma samar da matakan kawo sauƙi a duk faɗin ƙasar. Kwana guda bayan da gwamnatin Najeriya da manyan kamfanonin haɗa siminti a ƙasar suka amince da a rage farashin kayayyaki, wani minista ya yi wa masana'antu barazanar cewa gwamnati za ta ba da damar shigo da siminti mai yawa matuƙar ba a rage farashin siminti a cikin ƙasar ba. Ministan birane da raya gidaje ne Ahmed Dangiwa ya yi wannan barazanar a ranar Talata a Abuja a wani taro da masu kamfanin samar da siminti da kuma gine-gine, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito. Premium Times ta rawaito cewa a wani taro na daban a ranar Litinin ɗin da ta gabata, manyan kamfanonin haɗa siminti a Najeriya da suka haɗa da Dangote, BUA da kuma kamfanin Lafarge sun amince da cewa farashin buhun siminti ba zai wuce kimanin naira 7,000 zuwa naira 8,000 ba. An amince da wannan matsaya ne bayan wata ganawa da ministan ayyuka David Umahi.